Ka duba yanzu abubuwan da ake a aure, in ka shiga social media, can ana kaɗe-kaɗe da raye, duk mutane ma sun ma haukace ko sun fita a hayyacinsu. Can ka ga wasu sun yi wata shiga, ka rasa masu hankali ne ko mahaukata. Wani ya ta riƙe muciya, wata bulugari, wata mai, suna tsalle, suna juye-juye, ana guje-guje. Su ma samarin, wani ya sa takalmi wari da wari, wani ya haka, duk sun haukace, suna ta abubuwa ba kai ba gindi, kuma ana ta bidiyo ana ɗauka. Bayan yanzu shekara 20, ɗan kafa yanzu ya zama baligi, ya zo duk yana kallon ga irin shiriritar da ubansa yake ta yi. Shi da kansa a ransa kawai ya san kai su baba fa sai a hankali, an tsula tsiya. Su baba an tsula tsiya, faɗa ne dai ba zai iya yi ba. To yanzu da ka tsula tsiyar, me ka koya masa? Ku duba da yanzu irin bidiyos na rashin mutunci da mata suke yi da maza suke yi, wannan shaƙiyancin na pre-wedding. Ku duba irin hotuna da ake masu haɗari, hotuna na shashanci. Yanzu an dai da hoto kawai ake, yanzu an koma ana yi da ƙananun bidiyos na sakan 4, sakan 5. Bidiyo ne bai wuce sakan 5 ba ko 10, amma fitsarar da take cikinsa ta isa. Ko auren aka ɗaura masa, bai kamata kyamara tana kansa yi wannan abun ba, balle a lokacin ba ta riga ta zama halaliyarsa ba. To kana tsammanin ruwa ta sha? Ai nan da wasu shekaru wallahi ɗanka sai ya zo ya gani. Allah ne zai yi haka don ya tona ma asiri. Ɗanka sai ya zo ya gani, ya ƙare wa abin kallo, ya ce wannan fa kamar su baba ne fa ana. Ya ƙare kallo, ya ga kai ne, ya ga wannan uwarsa ce, ya san kawai wasu tsofin 'yan iska ne ku, kawai kallon ku yake. In da kuna wani zazzare mai ido, lokacin kai kuma girma ya fara zuwa ma, kana wani zara idon ƙarya, kana wani ciccin magani, wai kai ga dattijan kirki. Kawai sai ya gane fa so kake ka cuce shi, kai ka hole ka ci duniyar ka da tsinke, shi kuma yanzu ka zo ka sa shi a wata kwana kana so ka hana shi, wala ba zai yadda ba. Shi kenan shi ma ya je kama shegantakarsa. To in ba Allah ya kiyaye ba, wannan turbar da matasanmu suke kai ta fitsara, ko nan da shekara 20, 30 za a yi wasu tantiran 'yan iskan tsofi ne, wallahi tallahi. Saboda man shabba ala shay'in shaba alai, haka Larabawa suka ce, man shabba ala shay'in shaba alai. Saboda haka bayan da za a yi ka gama wannan shegantakar da shashancin kana ƙuruciyarka, kuma ka ce ba za ka fuskanci matsala lokacin da girma izo maka ba, sai ka fuskanci matsala, sai ka girbi wannan tsiyar da ka shuka. Musamman tsiya mafi muni irin wannan wanda ɗauka ake, ɗauka ake, shine haɗarin. Da a ɓoye kai kai da Allah ka tuba, wannan kai da Ubangijinka, amma wannan mujahara sunansa, kana yi kyamara tana ɗauka, ta yaya Allah zai rufa ma asiri? To saboda haka wato abinda matasa suke ɗinnan kare ba zai ci ba, abinda matasa suke ɗinnan ya ƙazanta, abinda suke ɗinnan ya munana. Kuma ya kamata duk wanda zai yi aure ya tsaya ya yi karatun tanasu, ya tsaya ya yi nazari, ya kalli waɗannan abubuwan da kyau, ya gane cewa abubuwa ne masu haɗari, abubuwa ne masu muni. Kuma kar ka ɗauka wayan aka yi a wurin da aka yi an wuce gun, a'a, abin zai dawo, abin zai yi kwana nan gaba. Yana da kyau wato matasanmu su gane wannan, yana da kyau matasanmu su fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu.